Siffofin Dajjal kamar yadda Annabi ya bayyana, Annabi ya ce mutum ne, ba wata halitta ce extraordinary ba, mutum ne ɗan adam irin mu. Sannan matashi, saurayi, ba dattijo ba, ba ƙaramin yaro ba, matashi. Sannan farin mutum ne, ba baƙi ne irin mu ba, fari ne, farin ya surka da ja. Kuna biye? Sannan gajere ne, bai da tsayi, ɗan guntu, gajere. Sannan gashin kansa yana da kauri. Gashin kansa ƙwar kare kare yake saboda kaurin gashin. Eh? Sannan yana da babban goshi. In ka ga mutum mai wannan siffa da ƙaton goshi, to shine huwa huwa. Allah ya kare mu daga fitinarsa. Nan ga goshin, ga ƙaton goshi, an rubuta kafara, ma'ana kafirun. Don haka bai ɓoyu ga kowa ba sai dai marashi arziki. Kafiri ne rubutacce da wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Sannan ƙirjinsa yana da faɗi. Ƙirjinsa yana da faɗi. Faɗin ƙirji alama ce ta mi? Ta ƙarfi. Yana da faɗin ƙirji. Yana ido guda gare shi. Ijiya ta dama ba ta gani. Yana da fure, abin nan da ake kira furen ido. Kun san furen ido ko? To ijiyarsa guda fure ce, baya gani gare ta, ga ijiya guda ta hagu yake gani, amma ijiyar dama bai gani gare ta. Ina fatar kun fahimta. Sannan kamar yadda nace muku, zai zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah. To duk wanda kaga ya cika waɗannan siffofi, ya zo da abubuwa na ban mamaki, to kuma ya kira mutane su zo su yi imani da shi, shine Allah, ka ce mun san ka, kai ne Dujjal. Zai kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya arzita waɗanda sun ka ba da gaskiya gare shi, ya talauta waɗanda yadda da talaucin. Sannan zai zo da abubuwa guda biyu, siffar wuta da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da kun gani matsayin wuta, ku yi rigangantu ku haɗa ciki, aljanna ce. Ruwa ne masu sanyi, abinda ya zo da su matsayin aljanna wuta ce, duk wanda ya faɗa cikinta zai shiga wuta har abada. Dajjal kamar yadda Annabi ya bayyana, Annabi ya ce mutum ne, ba wata halitta ce extraordinary ba, mutum ne ɗan adam irin mu. Sannan matashi, saurayi, ba dattijo ba, ba ƙaramin yaro ba, matashi. Sannan farin mutum ne, ba baƙi ne irin mu ba, fari ne, farin ya surka da ja. Kuna biye? Sannan gajere ne, bai da tsayi, ɗan guntu, gajere. Sannan gashin kansa yana da kauri. Gashin kansa ƙwar kare kare yake saboda kaurin gashin. Eh? Sannan yana da babban goshi. In ka ga mutum mai wannan siffa da ƙaton goshi, to shine huwa huwa. Allah ya kare mu daga fitinarsa. Nan ga goshin, ga ƙaton goshi, an rubuta kafara, ma'ana kafirun. Don haka bai ɓoyu ga kowa ba sai dai marashi arziki. Kafiri ne rubutacce da wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Sannan ƙirjinsa yana da faɗi. Ƙirjinsa yana da faɗi. Faɗin ƙirji alama ce ta mi? Ta ƙarfi. Yana da faɗin ƙirji. Yana ido guda gare shi. Ijiya ta dama ba ta gani. Yana da fure, abin nan da ake kira furen ido. Kun san furen ido ko? To ijiyarsa guda fure ce, baya gani gare ta, ga ijiya guda ta hagu yake gani, amma ijiyar dama bai gani gare ta. Ina fatar kun fahimta. Sannan kamar yadda nace muku, zai zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah. To duk wanda kaga ya cika waɗannan siffofi, ya zo da abubuwa na ban mamaki, to kuma ya kira mutane su zo su yi imani da shi, shine Allah, ka ce mun san ka, kai ne Dujjal. Zai kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya arzita waɗanda sun ka ba da gaskiya gare shi, ya talauta waɗanda yadda da talaucin. Sannan zai zo da abubuwa guda biyu, siffar wuta da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da kun gani matsayin wuta, ku yi rigangantu ku haɗa ciki, aljanna ce. Ruwa ne masu sanyi, abinda ya zo da su matsayin aljanna wuta ce, duk wanda ya faɗa cikinta zai shiga wuta har abada.